Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zawarci. Mallakar Mrs. Sadauki. Yaya Khalid ya dube ni da rikitattun idonsa ya ce, "Wallahi yanzu ban jin ta. Duk kin susuta ni," ya faɗa yana ƙoƙarin kai hannu jikina, amma na yi saurin janyewa na buɗe plate ɗin da ke kan tebul. Abincin da Shafa'atu ta girka ne. Haka na zauna na soma ci, amma shi sam ya kasa ci. Fahimtar fa abin da yake nufi yasa na ji tsoro don na gaji sosai. Sai na yi masa tuni da Sharif, na ce, "Wai ina abokinka?" Shi ma da dukan alamu ya manta da shi, kai ya dafe kafin ya ce, "Duk laifinki ne, baby. To ka kira shi mana ko kuma ka je wurinsa." Wani kallo ya tsaya yi min wanda ya sa na haɗe yawu muƙut, sai kuma na soma cin abincin a hankali, amma duk wannan bata feshe ni ba, don kuwa tarkon da na ɗana ni ce da kaina ya damƙe. Sai da Yaya Khalid ya jima sosai, sai da ya gamsu hankalinsa ya kwanta, ya fita ya sayo mana kaza da soyayyen dankalin Turawa, sai kuma fruit. Sosai na ci na ƙoshi har sai da na yi mamakin kaina. Shi kuwa Yaya Khalid daɗin haka ya ji. A tare muka wuni manne da juna, sallah kawai ke raba mu. Sai bayan sallar la'asar sannan ya fita, shi ma bai wani jima ba ya dawo. Duk yadda na so na yi mana girki hanawa yayi. Da dare shiryawa muka yi tsaf muka fita restaurant cikin motar Shirem, don shi ya zo ya ɗauke mu. A bakinsa ne muka ji cewa wai Sharif ya yi fushi ya zo gidanmu mun yi masa wulaƙanci. Menene kuka yi masa don Allah? Wallahi har da kuka ya yi fa. Ya ce kun yi masa wulaƙanci amma bai faɗa min ba. Ya ce na tambaye ku. Shirem ya faɗa yana murmushi. Khalid ya girgiza kai kawai, yana ganin Sharif da daraja fiye da tunani. Duk wata hanya da za ta kawo musu saɓani yana guje ta. Sam bai damu ba don an ce masa ya yi fushi, don ya san da dama abokin nasa bahagon mutum ne. Please ka sanar da ni ko na tambayi matarmu. Ya yi furucin yana kallo na. Yayi Khalid ya girgiza min kai alamun kar na sanar da shi. Dama ko bai ci ba ai ba zan sanar ɗin ba tunda ina jin kunyarsa. Haka muka ci abinci muka soma yin hira, duk da ni jefi jefi ne nake tsoma bakina. Sai da dare yayi sosai sannan muka baro wurin. Shirem ya sauke mu. A yadda na ga haske a sashen Shafa'atu na fahimci yau dai ta haƙura ta zauna ɗakinta. Muna shiga na ɗumama ruwa muka yi wanka. Ni da nake tunanin bacci za mu yi, sai Yaya Khalid ya fahimtar da ni shi wannan aikin ladar ya fi komai yi masa daɗi. Sannan a wannan daren ne na fahimci mijin da na aura. Washe gari ko da na farka duk jikina ciwo yake. Shi ne ya haɗa mana ruwan wanka. Bayan mun yi sallah na fita na haɗa abincin breakfast. Sannan na zo na shirya cikin uniform ɗin makaranta. Shi ma tsaf ya shirya cikin kayan 'yan sanda. Muna cin abinci na ji suna waya shi da Shirem, yana cewa ya zo ya ɗauke mu. Bayan ya ajiye wayar na ce, "Yaya, kai ma ka sayi mota mana, ya fi a ce kullum sai ka jira abokinka." Ya ce, "Sairat, ina na ga kuɗin sayan mota? Su ma da kike gani duk 'ya'yan masu kuɗi ne, musamman ma Sharif. Ki taya ni addu'a na samu kuɗin saya mana gida. Kin ga sai mu huta da yawon haya." Na ce, "Yauwa, dama ina son mu tashi daga gidan nan wallahi. Abin da ya zama dole, ina mu ina haya gidan mayya." Na tuntsire da dariya na ce, "Mun fi ƙarfinta, can ta ci kanta." Murmushi kawai yayi. Sai da Shirem ya zo sannan muka fita. A baya na zauna yayin da shi kuma Yaya Khalid ya zauna kusan direba. Har cikin harabar makaranta Shirem ya shiga tare da yin fakin. Yaya Khalid ne ya fito ya buɗe min, yayi wani tsaye ƙiƙam ya tare min ƙofa. Na zuro ƙafa na fito da ƙyar, na tura baki na ce, "To ka matsa na wuce ko? Ki kula min da kanki," yayi furucin yana saka min kuɗi a tafin hannuna kafin ya koma mota yana kallo na. Na ɗan yi baya sai da motar ta fita daga harabar makarantar sannan na wuce ajinmu. Sau ɗaya kawai na taɓa shigarsa. Sharif kuwa tsakanin ƙiyayyar Sairat da kuma sha'awarta sai ya rasa wanne ne yake yi mata. Shi dai abu guda ya sani tun tan farko, ya fi son a ce duk abin da Khalid zai yi ya zama a tare su biyu suka yi shi, sannan ya nemi shawararsa kafin aiwatar da komai. Tun jiya da abin ya faru ya kasa sukuni, duk da ya shaidawa ɗaya abokin nasa cin mutuncin da su Sairat suka yi masa, amma har yanzu yana jin takaici da raɗaɗi a zuciya. Wanka kawai ya zube cikin lintsumemen gadonsa, ya lumshe ido yana ƙiyasta abubuwa da yawa a ransa. Gashi nan da Sairat suna kissing da sauransu. Ya ja tsaki yana jin haushin kansa. A fili ya furta, "Na tsane ki, sai na yi silar cilla rayuwarki cikin zawarci. Wallahi sai ya sake ki kawai hankali na zai kwanta." Shi ma munafiki 'yar.
Fititiyar yarinya yake ɗauki, ya kasa tsaye ballantana zaune. Tsabar jaraba daga fitar shi har ya neme ta. Ya ja dogon tsaki tuna irin sautin da kunnuwansa suka zuƙo masa a jiya. Tsabar takaici ya ɗauki wata kwalba mai ɗauke da furanni ya tarwatsa ta ga ƙasa ta fashe. An yi katari kuwa dadinsa ya shigo ya same shi cikin wannan hali. Mahaifin Sharif ya yi saurin isa inda yake yana mai tambayarsa, lafiyarka kuwa Sharif, wannan ɗin duk na menene? Babu komai Daddy, wata yarinya ce ta ɓata min rai amma komai ya wuce, zan shiga wanka zan same ka can wurin aiki. Sharif ɗin ya faɗa tare da tashi ya nufi toilet. Dadinsa ya ce, ai kuwa dai ka yi sauri ka isa, akwai wani kes da aka turo mana daga Zindar, wani ya yi wa 'yar aikinsa fyaɗe kuma ya kashe ta. Fyaɗe da kisa duk lokaci guda, amma wannan an yi riƙaƙƙen ɗan iska. Bari na yi sauri na yi wanka. Yana gama faɗa bai jira cewar mahaifinsa ba ya shige toilet ɗin. Bawon wanka ya cika ya shiga tare da yin lamo, haka wani banzan tunani yake kawo masa. Ina ma a ce kai da Sairat ne cikin ruwan nan, tana saman ƙirjinka kuna wanka. Ya ja tsaki a fili, in akwai wacce ya tsana a duniya a yanzu to bayan Sairat take. Cike da takaici ya yi wanka ya fito kamar marar rai, haka ya shirya cikin kayan 'yan sanda ya ɗora hula tare da feshe jikinsa da turare sannan ya fita yana tsamin rai. Ko breakfast bai tsaya yi ba ya wuce harabar gidansu ya ɗauki motarsa, yanzu ma yana tuƙi tunanin Sairat yana kawo kwanyarsa farmaki har ya isa can wurin aikin nasu. Motarsa da ta Shiram kusan lokaci guda suka shigo, sarai ya gansu amma sai ya wani share su bai tsaya ba ya wuce ciki yana hurar hanci. Shiram ya yi dariya yana duban Khalid da ya rufe murfin mota ya ce, abokina wannan karan fa ka yi ƙololuwar fusata Amini. Khalid ya saki murmushi ya ce, za mu shirya ai. Sai su ma suka wuce ciki. Gaishe da ogan nasu suka yi kafin su ma su ƙame wuri guda suna sauraron faɗan da yake yi, wanda inda sabo ya ci a ce sun saba. Daɗin Sharif irin shugabannin nan ne da sam ba a yi musu daidai, kullum cikin yi wa na ƙasa da shi masifa yake, kuma duk suna mugun tsoronsa in ka cire Khalid wanda sam gubar tsafin Daddy bata kama shi ba. Za a kawo mana wani ɗan iska yau, abu na farko da za ku yi shine ku tabbatar ya amsa laifinsa kafin safe. Ban so a yi kuskure ko ɗaya, ina son ganin cewa wannan station ɗin tamu ita ce ta kowace station da ke Yamai, fatan kowa ya fahimta. I yallaɓai, suka amsa a tare. Shi kuma ya ce, in sauran sun zo ku sanar da su, ku kuma 'yan uku ku zo ina son ganin ku ofis ɗina. Yana gama faɗa ya yi gaba yayin da su Khalid ke kallon Sharif da ya nemi kujera ya zauna, alhalin sarai ya ji abin da shugaban kuma mahaifinsa ya ce. Shiram ne ya je ya ɗauki fayil ɗin gaban Sharif yana mai cewa, sai ka bari in mun amsa kiran oga sai ka ci gaba da aikin. Rainin hankali kawai. An ce maka nan gidanku ne? Sai kuma yi gaba ya take wa Khalid baya, shi ma bai da zaɓi haka ya miƙe ya isa. Naidi ya zuba musu ido na wani ɗan lokaci kafin ya ce, Shiram, za ka iya faɗa min me ke faruwa a nan? Ito ‘yar matsala ce kawai ƙarama Daddy, shine fa suke ta yin fushi kamar wasu yara, cewar Shirem wanda a yanzu shine a tsakiyar abokan biyu. Daddy ya girgiza kai ya ce, dama na san tunda na ga Sharif cikin fushi to tabbas ɗaya daga cikin ku ne ya samu saɓani da shi, amma dan shashanci ya ce min wata yarinya ce, kuma na yi niyyar ku biyun nan kuma ku fitar da matan aure kafin sabuwar shekara, don wallahi mission zan tura ku ta wata 2, kuma in kun dawo kun soma zuwa ta wata guda kenan, a haka ne za ku san ciwon kanku, ku fita ku bani wuri, ya faɗa yana hararen su har sun kai bakin ƙofa ya ce, kuma dan Allah kar ku shirya, ku yi ta zama a haka kun fi kyau. A tare ukun suka saki murmushi da ba su shirya ba. Sharif ya bangaji Khalid da za su fita har yana mai buguwa da ƙofa da wani baki nasa sai ka ce tukunya. Ina dai ji ai ya fi a ce ina da fari irin na zabiya albino, Khalid ya mayar da martani cikin raha. Shiram ya ce, wato ba ku ɗauki shawarar Daddy ba, ha ha ha, kai abin nan bai yi min daɗi ba, zan ƙara komawa bare a cikin ku. Nan ma duk sai suka hau dariya tare da soma yin hira, kai ka ce ba su ne suka shiga suna tsamin rai ba. Sharif ya zauna kan kujera yayin da su kuma su biyu suke a tsaye, tattaunawa suka soma akan kes ɗin da ake jiran su. Yau kowa na faɗar albarkacin bakinsa kafin kuma su rabu zuwa aikin da ya kamata. Wuraren ƙarfe 2 rana motar 'yan sandar Zindar ta lura a station ɗin. Fitowa suka yi da Agali Har zuwa tsakiya ofishin Khalid ya karɓi fayil ya shiga dubawa, yayin da kuma Shirem ya je ya sanar da oga criminal ɗin ya iso. Tsawon lokaci kafin ya fito tare da baiwa yaransa umarni a wuce da Agali ɗaki na musamman a kuma kula da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci wuri ya ɗauki ihun Agali don dukansa suke yi kamar Allah ya aiko su, amma saboda taurin kai ya ƙi amsa laifin. 'Yan uku suka shiga ragar da aka ajiye Agali, farar fatarsa ta yi baƙi saboda buguwa. Ido Khalid ya tsira masa kafin ya ce, "Menene yasa ka aikata babban zunubi haka? Ka san hukuncin zalunci a wurin Allah kuwa? Shine kuma kake ci gaba da ƙaryatawa kan cewa baka aikata laifin ba? Kana tunanin akwai lauyan da zai kuɓutar da kai ne ga shari'ar da ta shigo hannun oganmu? To ka makaro, ka fara lissafin kwanakinka da za ka yi a duniya don kashe ka za a yi." Cikin kuka ya ce, "Don Allah ka taimake ni, ka sa a yi min sassauci, wallahi ba da niyyar kashe ta na yi ba." Khalid ya saki murmushi tare da dakatar da ɗaukar da yake da abin naɗar sauti ya ce, "Madalla da bayar da amsa daga bakinka. Za mu tura ka can kotu mu gabatar da rikodin ɗin nan domin yanke ma hukuncin ɗanyen aikin da ka aikata." Agali ya yi shiru yana kallon Khalid kafin ya ce, "Ka san wane ne ni? Ka san su waye iyayena? To ina mai tabbatar maka da sai na fita daga hannunku banzaye." Khalid ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari yana shirin kai masa naushi, Dadi ya shigo yana mai dakatar da shi. "Ku ƙyale shi, bai da laifin komai, kai kuma taso ka biyo ni," Dadi ya faɗa kafin ya fice. Da ƙyar Agali ya miƙe yana layi har ya bi bayansa ɗin. Cike da mamaki Khalid ya dubi abokan nasa, sai ya fahimci su tuni sun yarda kan cewa i bai da laifin. Duk yadda ya so kwatanta musu sun ƙi ganin abin da yake son nuna musu. A ƙarshe ma Sharif cewa yi, "Kaga tun da ka ji Dadi ya ce ba mai laifi ba ne, to kawai haka ɗin ne, kuma kai ɗin ai shaida ne akan duk wata shari'a da Dadi ya faɗi haka, har abada ba za a yanke hukuncin da ba shine ra'ayinsa ba." Shirim ya ƙara da, "I tabbas kuwa zancen ka haka ne Khalid, kawai ka share, dama dai ina ce Dadi ne ya bamu umarnin gudanar da kes ɗin nan, to yanzu kuma tunda ya janye ai kenan." Haka ne shine kawai abin da ya iya faɗa. Haka suka ci gaba da sha'anin aikinsu ba wai don ya gamsu ba. Sai da tun da na shiga aji na zube jikin benci na soma jin bacci, duk a gajiye nake, dole ce ta saka ni zuwa makarantar. Daga inda nake na hango Bafulatana tana yamutsa fuska. "Ai mijin naki ya dawo ko? Da shegiyar jarabarsa kike tunanin zaki iya cimma burinki? Ai sai ki gani tunda kin ƙi saurara na," ta faɗa. Takaici ne ya rufe ni na maida fuska ta ɗaya ɓangaren, amma tuntuni ita ma ta dawo nan ɗin tana mai ci gaba da yi min dariya, amma ban kula ta ba. Da ta gaji ta tafi dan gaban kanta. Duk wani darasi da aka yi mana ban wani gane shi ba. Dama dama ma wanda aka yi bayani mun dawo daga shan iska na ci abinci da ruwan sanyi. Sai ƙarfe 3 na maraice muka tashi. A gajiye na tsayar da taxi ta kawo ni gida. Nan ɗin ma ba hutu ba ne, girkin dare na ɗora, bayan na gama na ɗora ruwan ɗumi na yi wanka. Na shirya ana shirye-shiryen kiran sallar magariba Yaya Khalid ya dawo daga aiki. Sannu da zuwa na yi masa tare da haɗa masa ruwan ɗumi na wanka. Ko da ya fito tuni an soma kiran sallah. Jallabiya ya saka ya wuce masjid. Ni kuma na yi tawa a gida. Bayan na gama na ɗauki yunifom ɗinsa zan wanke kenan ya shigo yana wani rungume ni. "Zan wanke ma kaya ne," na faɗa. "Ki ajiye har ki fara wanke ni please," ya furta. Na yi murmushi mai ɗan sauti na ce, "Kamar ba yanzu ka yi wanka ba, mu je na zuba ma abinci." "A'a, ni ke nake so, mu je ki ji da ni, in mun gama zan ci abincin daga baya." Yaya Khalid, dan ka bar ni haka, Allah duk a gajiye nake. Yau ma da na je makaranta ban yi wani abun kirki ba. Na faɗa kamar zan yi kuka. Kayan hannuna ya karɓe ya zubar kafin ya ja ni zuwa ɗaki. Wasu hawayen tausayin kaina ne suka zubo min. Duk yadda ya yi ƙoƙarin na ba sa haɗin kai iyawa nai saboda ban so, shi kuma bai fasa ba. Haka ya mu'amalance ni ina ta kukan azaba, sam abin babu armashi. Na yi tunanin zai rarrashe ni ne, amma sai ya janye jikinsa na wani ɗan lokaci kafin ya sake zuwar min a karo na biyu. Wannan kuma kasa yi masa biyayya.
Na yi, na tashi da mugun ƙarfi har ina shirin faɗuwa a ƙoƙarin sauka daga bed. Ya tafko ni tare da banƙare ni ina kuka ina ƙari, ya biya buƙatarsa kafin ya shige toilet ya bar ni nan kwance. Da ya fito ɗin ma bai min magana ba ballantana rarrashi. Kaya kawai ya saka ya fice zuwa falo ya kunna TV tare da ƙure volume, ƙila don kar ma ya jiyo sautin kukana. Da ƙyar na iya tashi na je na tsarkake jikina, ɗaure da tawul na fito can waje na ɗora ruwan zafi, bayan sun tafasa na juye su a bokiti, na koma can toilet na gasa kaina da kyau, sai da na ji ɗan dama alwala na ɗauro sannan na fito. Doguwar riga na saka da hijabi na gabatar da sallar isha. Da na fito falo baya nan, sai filet ɗin da ya ci abinci na zauna na zuba nema na ci, ina tausayin kaina domin kuwa shekaruna sun yi ƙarancin ɗaukar nauyin buƙatar Yaya Khalid. Ba don tun kafin a yi walimar auren mu na san shi da shegen kulafici da fitina ba, tabbas da zan iya cewa sharrin bafulatana ta ne. Ina nan zaune ya shigo shi da Sharif, raina ne ya ɓaci, wato shi kenan abokinsa kullum sai ya zo nan tsabar fitina kuma idonsa ƙur a kaina. Na juya kai kamar ban gansa ba, ina mai kallon bango. "Ki je ki saka hijabi baby, sai ki dawo ku gaisa ke da Sharif." Na ji muryarsa a cikin kunne na har da zama kusa da ni. "Ba zan saka ba, ni da gidana babu wanda ya isa ya takura ni, yana hana ni shan iska. In hira za ku yi kuna iya fita can tsakar gida nesa da ni." Na yi furucin tare da tashi na fita don wanke hannuna. "Sayed, wai lafiyarki? Me ke damunki?" Na ji muryar Yaya Khalid a bayana. Na ajiye butar kafin na juyo muna facing juna. Na ce, "Lafiya ta lau, ina ka taɓa ganin kullum abokin miji sai ya zo, akan wane dalili?" Bayana ya soma dubawa sai na fahimci wato tunaninsa baƙar halittar nan ce ke hure min kunne. Ya ƙanƙance ido ya koma sak Yaya Khalid ɗina na kafin aure. Sai kuma na ji tsoronsa ya kama ni. "Kenan cikin hankalinki ne kike faɗa min san ranki don tsabagen raini? Basirat, wallahi ki shiga hayyacinki in ba so kike yi na yi miki mugun baki mamaki ba. Wuce mu tafi." Na fashe da kuka tare da maƙe kafaɗa na ce, "Ku zauna ku biyun, ni zan zauna a nan ɗin." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.